Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 6. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗin. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda Malam ya kira Dadi ya sanar da shi auren yaran da za a yi. Dadi ya yi mamaki sosai. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuma ya yi faɗa don me ba a sanar da shi tun wuri ba. Gashi yanzu baya ƙasar shi da iyalansa. Don har a yi bikin ba sa. Dan bikin bai wuce saura wata 1 ko 2 ba. Domin Habiba ta shiga watan haihuwarta. Kuma tana haihuwa da sati 2 ko 1 ake so a yi bikin. Inda malam ya ce ba matsala, kar ya damu. Daga baya ya zo idan suka dawo. Inda shi kuma Daɗi kwata-kwata bai ji daɗi ba, haka nan da ya turo kuɗi masu yawan gaske. Ya ce a yi ma 'yan matan kayan ɗaki. Zai sa kuma a kawo kayan abinci da za a iya amfani da su a bikin. Sosai malam ya ji daɗin hakan, yana ta sa mai albarka. Yau mama na zaune tana aikin tunanin da yanzu ya zame mata jiki. Ita ba wata ƙawa gare ta ba, bare ta kai mata kukanta. Shi yasa abin ya yi mata yawa. Zuciyarta ta yi nauyi da yawa, ta rasa inda za ta amayar da abin da ke cikinta. Ko ta samu sassauci. Jin murya Hajara akan tana cewa, "Ke wai biki ji ana miki magana ne?" Tashi mama ta yi, gabanta na faɗuwa. Yanzu in dai ta ga Hajara gabanta muguwar faɗuwa yake. Har bakinta na kyarma ta ce, "Umma, ban ji ba ne wallahi." "Ke ni ki tashi da Allah, dangana ne ya zo yana son ganin ki. An ce dama yana zuwa kwana 2, ki ce mai baki zuwa. Ke ga ki mai kunnen ƙashi ko?" Shiru mama ta yi, dan Allah ya gani ta tsani danganan nan. Ko ganin sa ba ta sanyi. Ya addabi rayuwarta. Bata ce komai ba, ta fice ranta babu daɗi. Aiko yana tsaye yana hango ta ta fito, ya fara washe mata baki kamar yadda ya saba. Nesa da shi ta tsaya kamar yadda take yi a duk sadda ya zo. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Wai kai da Allah malam, baka da zuciya ne a ƙirjinka? Tun da kake zuwa ban taɓa sauraron ka ba. Sai ma ƙara tsanarka da nake ji a zuciyata. Kai ba za ka haƙura ka fita rayuwata ba ne?" Dariya ya saki yana cewa, "Ai duk abin da zaki yi min bana taɓa jin haushi. Saboda ina matuƙar son ki." Da sauri mama ta waigo tana banka mai wata uwa harara tana cewa, "Kai ko kunya ma baka ji kake fidan irin wannan kalaman? To ni ka ji da kyau, bana son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Mai budurwar zuciya kawai." To yi da sa magana tana niyyar juyawa ta wuce cikin gida. Bashiri ya matsa kusa yana ajiye mata ledar da ke hannunsa yana cewa, "Masoyiya kenan. Ai ba zan taɓa jin haushin ki ba ko me zaki yi min kuwa. Sannan ga wannan ki shiga da shi. Sannan biki fa sai ƙara matsowa yake. Har yanzu baki fara tambayar da me da me kike buƙata ba." Jewa ta yi a fusace ji take kamar ta wanke shi da mari, ta ce, "Bana buƙatar komai daga gare ka in dai akan wannan bikin ne. Kuma wannan abin da kike kawowa ma ka sani ban taɓa amfani da shi ba. Don haka ka daina wahalar da kanka wajen kawowa." Ta ida faɗar haka kawai ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya na baƙin ciki. Har bata san sadda ta fashe da kuka ba. Kallonsa take ganin shi ko a jikinsa sai ma wasu surutai da yake mata. Yasa ta fuski ledar ta yi cikin gida. Don ta lura dangana bai da zuciya a ƙirjinsa. Ko da ta shiga cikin gida inda Hajara ke zaune tana kwashe shinkafa da wake ta sana'ar da take yi. Ta ajiye mata ledar tana niyyar barin wajen. Hajara ta maka mata wata harara tana cewa, "Ke zo nan, ina kuma za ki?" Mama da baƙin ciki ya cika mata zuciya ta ce, "Umma, ba inda za ni mana. To kuma na ga kina niyyar tafiya. Ko nufin ki ba za ki tallar ba ne? Uban wa zai je min tallan nufin ki? Ai idan kin ga kin daina zuwa talla, to satin bikin ku ne ya kama, kin ji ma na gaya miki." Shiru mama ta yi bata ƙara cewa komai ba. Dama kwanakin nan rashin magana ta ya ƙaru. Dama ita ba gwanar magana ba ce. Tana gama haɗa mata komai ta ɗauki tallar ta fice. Tana cikin tafiya kawai ta ji an tsaya mata a gaba. Da sauri ta ɗago tana duban 'yan matan da ke kallon ta. Suna jefa mata wani shegen kallo. Kallo ɗaya ta yi musu ta shaida 'ya'yan dangana ne. 'Yan mata ne guda biyu sun girme ta nesa ba kusa ba. Suna jijjiga tsabar rashin kunyar da ke cin su. Wata ta nuna ta da yatsa tana cewa, "Ke ce wadda babanmu yake son aurowa? Ke wace irin zuciya ce da ke? Ki dube mu da kyau, kina tunanin kishi da iyayenmu mata da mu kanmu abu ne mai sauƙi? To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji mu. Tun wuri ki je ki soke auren nan, idan ba haka ba kuma kika sake kika bari wallahi kika shigo cikin gidanmu, wallahi kin ji na rantse sai ya fi miki kabari daɗin zama. Don haka tun wuri ki san abin yi." Ɗaya ce ta amshe da cewa, "Ke Hansa'u, ke ma kika tsaya wani lallaɓa ta. Don Allah idan kin cika ke ƴar rigima ce to ki shigo gidan namu. Wallahi sai mun lallasa ki. Shi baba baccin ma bai da zuciya, me zai yi da wannan ƙwailar domin Allah?" Mama da ke musu kallon marasa tarbiyya sai da suka gama tsaf sannan ta ce, "Ni da za ku je ku samu uban naku ma ya haƙura da nema na da yake da na ji daɗi. Ku kalle ni da kyau, na yi sa'a auren ubanku ne? Ai kun san hanyar jirgi daban, ta mota ma daban.
Don haka ba ni za ku yi ma wannan gargaɗin ba, ubanku za ku je ku samu. Don ni in ban da ƙaddara da kuma an fi ƙarfina, na rantse kun san na fi ƙarfin ubanku. Wata irin kururuwa ɗaya ta yi tana shirin kai mama mari. Da azama mama ta riƙe hannun tana mai kallon baki isa ba wallahi. Mama da ke kallon ta ganin sai wani huci take tana kallon ta. Mama ta ce ki shiga hankalinki. Da alama ni ma baki san wace ce ni ba. Duk abin da kuke takama da shi na dama kuna shanye. Tabbas ina da haƙuri amma aka kai ni bango ban iya rigima ba. Da haka ku shiga hankalinku, ni ba sa'ar yinku ba ce. Tana gama faɗar haka ta zagaye su ta wuce, ta bar su sake da baki. Cike kuma da mamakin su da ake ba labarin ta bata magana haƙuri ne da ita. A wajen mama ko ƙarfin hali ne kawai ta aro ta sa kanta. Ba ta tunanin za ta iya yin maganar nan mai tsawo har haka ba, don tana wuce su sai da ta sauke ajiyar zuciya. Sawayen baƙin ciki suna zubo mata. Har ta gama tallar ta dawo gida ba wani walwala a fuskarta. Abin da 'ya'yan dangana suka yi mata ya tsaya mata a zuciya. Sai gashi tana shiga gidan ta ƙara tarar da abin da ya sa mata buguwar zuciya. Domin tana shiga ta tarar da mutanen gidan sun yi cirko-cirko a kusa da ɗakin Habiba. Da alama naƙuda take. Don yadda mama ta ji yadda Habiba ke ihu tana kuka. Samun waje ta yi ta zauna zuciyarta na faman bugawa. Yanzu da Habiba ta haihu shikenan bikin su ya kusa kenan. Can kuma sai ta ji tausayin Habiba ya kama ta. Tana zaune sai ga Hajara ta nufi wajen tana cewa ba ni kuɗi na. Mama da ke zaune ta miƙa mata bata ce komai ba, sai da ta ƙirga kamar yadda ta saba. Kana ta saki wani tsaki tana cewa o ni haba Habiba, kin cika raki da yawa. Sadda kika je kika liƙe makatan banza kuna kwasar daɗi a tare. Waye ya sani? Ba wanda ya ji ta bare har ya samu mai biye mata. Mama da ke kallon ta girgiza kai ganin Hajara ita ko a jikinta. Saɓanin mutanen gidan da yawan fuskokinsu cike da tausayin Habiba. Habiba da ke cikin ɗakin mahaifiyarta kwance tsakiyar ɗakin tana maƙurƙusu. Maryama na riƙe da hannunta tana mata sannu. Na Indo take taimaka mata tana cewa daure kin ji? Ki daure ki nishi mai ƙarfi. Jujjuya kai Habiba ta yi maganar ta bata fita sosai tsabar wahalar da ta sha tana cewa inna ba zan iya ba, ƙarfi na ya ƙare. Wayyo Allah, mutuwa zan yi. Sosai fa hankalin mutanen da ke ɗakin ya sake tashi. Can Bishira da ke share hawaye ta ce wai mama ba za a kai ta asibiti ba ne? Ke wani irin asibiti kuma? Ana zaune ƙalau, Allah ya rufa mana asiri, wannan abin kunyar da ta yi bai fita cikin gari ba. Yanzu idan aka kai ta asibiti ai asirin mu ne zai tonu. Maryama ta idasa magana tana sharce gumi ita ma. Duk da ta fara sarewa da Habibar, yadda ta kasa iya taɓuka komai. Tun tana nishin iya ƙarfinta har ƙarfinta ya ƙare. Tun da yamma ake abu ɗaya har dare ya fara kutso kai. Yanzu Habiba ko ɗan yatsa ba ta iya ɗagawa. Ga kan yarinya ya fara fitowa. Ita kam Habiba ta sare da wannan duniya. Maryama sai kuka take ita da Bishir. Jin Habiba na cewa su yafe mata. Cikin wani ikon Allah kuma wani ƙarfi ya zo mata tana yin wani uban nishi jaririya ta faɗo mace ce. Sai dai kana kallon yarinyar zaka san bata zo da rai ba. Domin ba kukan nan da jarirai ke yi babu shi. Sai na kandi har da bugun yarinyar suka ko da ranta. Sai dai tuni yarinyar dama ta mutu a ciki. Saboda an raini cikin bashin wani magani bare kuma zuwa awo. Don yarinyar har ta fara sandarewa. Allah ne ma ya taimaki Habibar da bata riɓe mata a ciki ba. Shi yasa ita kanta Habibar ta sha wuya wajen haihuwarta. Domin yarinyar bata motsi bare ta taimaka mata wajen fitowar ta duniya. Mutanen gidan sun yi farin ciki da mutuwarta. Bare da aka gaya mazan hamdala ma suka yi suna ma Allah godiya. A cikin gidan aka yi rami aka sallace ta aka binne ta ba wanda ya ji ba wanda ya gani. Daga su sai su. Ta ɓangaren Habiba kuwa kuka ta yi shi don Allah ya gani ta ji tana son koma me ta haifa. Tun kan ya zo duniya. Tana kuka tana roƙon mahaifiyarta ta yafe mata, ita da mahaifinta. Duk ta zama wani iri tana nadamar biye son zuciya da ta yi. Gashi nan tun kan aje ko ina ta fara gani. Ko wannan azabar wahalar da ta sha izina ce a gare ta. Ashe haihuwar ba sauƙi ne da ita ba. Ashe haka iyayensu suka sha irin wannan wahalar wajen kawo su duniya. Aiko dole Allah ya fushi da kai idan har ka saba musu. Haka dai ta ture komai aka fara shirye-shiryen biki sosai Maryama ke gyara 'ya'yanta. Bari Habibar inda Allah ya taimake ta sati na zagayowa ta ga jinin haihuwar ya ɗauke. Inda Hajara ma ke gyara ɗiyarta, mama ko ba wadda ma ya damu da ita bare har ya gyara ta. 'Yan uwan mahaifiyarta sun zo, sai dai Hajara ta hana su ko da ganin mama ne. Sai ma ta amshe kayan da suka kawo mama na bikin babu abin da ba su saya mata ba. Na dangane da abin da uwa take ma 'yarta idan auren su ya tashi. Sai dai Hajara ta handame komai, ta haɗa ma Nana da shi. Ko da ta samu labarin kayan da aka yi ma 'yan matan gaba ɗaya da kuɗin da Daɗi ya turo, sai da ta haɗa munafurci. A ranar da za a jere ta hana a nufi da kayan mama gidan dangana kai tsaye. Aka wuce da su wajen masu yin furnitures, aka sauya su aka ba da marasa kyau, wadda ba su da ƙarko.
Sauran kuɗin kuma aka ƙara sai ma Nana wasu kayan da su. Haka aka jejjere gidajen 'yan matan, kowacce gidanta ba laifi. Bare na Nana nan ne fa aka sha kallo irin gidajen 'yan birni Abbas ya gina. Kuma yana so bayan bikin ya ɗauki matarsa su wuce Kano, inda yake aikinsa sosai yake rawar ƙafa akan biki. Kai da ka kalle sa ka san ma baya cikin hayyacinsa. Domin yadda Hajara da tatsarsa kuɗi da bashi umarni jikinsa har ma yake yi. Gidan Habiba ko bayan layinsu ne, Malam ya ba da gidansu su zauna. A nan aka yi mata jeranta sai ko Bishira da aka je wani gari da ke hayin ƙauyen. Ita ce kawai aka fidda daga garin. Duk sauran cikin garin ne. Gidan mama shine ƙarshe. An sha ta shan ƙananun maganganu a wajen matan dangana. Ba wanda ya biye musu aka yi jere aka dawo ɗaki ɗaya ne dai. Da ƙyar ma kayan suka amshi ɗaki. Har wasu na cewa gara da Hajara ta canja mata kayan ɗakin. Dama ta san talaka za ta aura. Da haka za a kawo wa'innan kaya masu mugun tsada da kyau a wannan akurkun ɗakin? Sosai aka dawo gida ana maganar gidan da za a kai mama. Duk bidirin da ake banda sanin iyaye maza, don har kayan da aka canja mama ba su sani ba. Mama kuwa kwana take kuka sosai ta ƙara fita daga hayyacinta. Kowacce cikin su murna amma banda ita. Idan ta kalle sai ta ji sha'awa ina ma ita ce masoyinta za ta aura wadda take so. Duk da ba za ta yi damuwan nan ba. Sosai idan ta yi zalma ta rame sosai dai idan ka kalli ramar da ta yi sai ta baka tsoro, sai ido ta yi zuru-zuru. Ana gobe ɗaurin aure aka kawo kowacce lefe. Habiba kuma malam ne ya mata komai. Cikinsu babu wacce lefenta bai yi ba sai ma na Nana ya ɗara na kowacce. Sai na mama shine ƙarshe, akwati biyu ne. Ba ma wanda yake da shi. Ana ta buɗe ana shi wasa Hajara ganin komai aka kawo na ɗiyarta sai ya fi na kowa. Nan fa ta ƙara ɗagawa tana sakin maganganu da habaici. Mama ko ‘yar uwar mahaifiyarta Karima ta zo tana ta lallashinta. Ta kawo mata kayan da za ta sa bikin tana ba ta haƙuri ta daure ta amshi ƙaddarar ta hannu bibbiyu. Sai sannan mama ta ɗan samu sukuni. Amma duk da haka kullum cikin kuka take. Ga shi dama Karima tunda ta zo Hajara ke yaɓa mata baƙar magana. Suka yi kaca-kaca tun ranar da bata sake dawowa ba. Ta ba dai mama haƙuri ta yi mata nasiha sosai. Washe gari ranar ɗaurin aure mama na kudindina a ɗan ɗakin. Jikinta ya yi zafi rau zazzaɓi ya rufe ta. Gashi sai faman kuka take ita ɗaya tana iya jiyo hayaniyar 'yan bikin da suka cika gidansu. Sauran amare an ware musu wajensu daban a cikin gidan. Kasancewar babban gida ne. Sai ba su je ko ina ba, duk a nan cikin gidan suke komai nasu. Ita ko leƙa wajen ma bata yi ba. Dan har ta ji an fara mata surutun girman kai ne da ita. Ta ƙi fitowa cikin jama'a sai dai san ba haka ba ne. Auren ne ya zo mata yadda bata yi zato ba. Bata taɓa tunanin za ta rasa Abbas ba. Sai ga shi a ɗan ƙanƙanin lokaci komai ya ruguje mata. Tana tunanin zuciya waye masu zafi na bi mata fuska. Kowa na gidan na ta hada-hada sajara ƙirjin bi. Sai nan nan ake an kasa zaune bare tsaye. Kwata-kwata ta ma manta da wata ma. Ta yarinyar ta kawai take. Yadda ka san ita kaɗai ce wacce ake bikinta suna na a shige waccan kaya a cire wancan. Ta sa kaya sun kai kala 5. A safiyar ranar dai ana ta tsokana amare kowacce na shiga da fita. Habiba ce ma ta lura bata ga mama ba. Aiko da hanzari ta nufi ɗakin da take. Tana zuwa ta ga irin halin da take ciki cike da tausayi. Ta tada ta tana cewa mama me ke damun ki ne haka? Kowace amarya ta shirya cikin kaya masu kyau amma ke shiru. Ga har an kusa ɗaurin auren ma. Don ƙarfe 11 daidai ake ɗaurawa. Gaban mama ne wani irin bugawa das har sai da wasu irin hawaye suka sake bin kyakkyawar fuskarta da ta rame kamar ba ita ba. Ta ma kasa cewa komai domin ko babu abin da za ta iya ce ma Habiba. Saboda ta tuna mugun gargaɗin da Hajara ta bige mata. Ba abin da ke ci mata irin wannan auren. Hakanan dai ta lallaɓa ta yi wanka ta zo ta zaɓi cikin kayan da Karima ta kawo mata. Wata shadda ta ɗauka wacce ta sha ado da duwatsu. Shadda kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ɗinku kuma mai tsada ce. Ita kanta Habiba sai da ta kalle ta sake kallon ta. Tana yaba kyan da ta yi mata. Don ma duk ta rame ta yi duhu. Ita kanta mama sai da ta ƙara jin ƙaunar dangin mahaifiyarta. Ta san da a ce wajensu ta taso tabbas da za ta ga gata. Ko da ta fito waje suna gaisawa da mutane sai tsokanar ta ake, ita ma sai dai ta yi murmushin yaƙi kawai. Hajara ku tana kallon ta cike da zafin ganin ta ta warware. So ta yi ta ganta ranga-ranga. Har da sa wasu kaya. Bata san da kayan ba. Ai da wallahi sai ta amshe su. Jawo ta Hajara ta tana mata kallon sama da ƙasa tana cewa, ke munafuka, ina kika samo wa'innan kayan kuma? Umma, anti Karima ce ta kawo min su. A lallai cewa zaki munafuka ce ta kawo miki su? In ba munafurci ba me yasa ba a nuna min ba? Ke ma har da ke munafuka ko? Ko da yake ai gadon munafurci kika yi can dangin uwarki. Rintsa ido mama tayi tana jin zafin maganganun Hajara bata ce komai ba. Za ta juya ta tafi ta ji maganar ta tana cewa, Kuma ki kwaso kayan gaba ɗayan su ki kawo min ɗakina. Wallahi ba za ki saka su ba. Kin yi ma kanki ni za a munafurta? Ko cikan ki mama bata ce ba, bare ta sa ran za ta ce don Allah ta bar mata kayan. Ta je ta ɗauko kayan ta je ɗakin ta ta ajiye mata su. A ɗakin ta ga Nana ana sake sa wasu kayan. Nana da ke kallon kayan jikin mama cike da jin haushinta. Ta kalli Hajara da ke shigowa yanzu ta ce, Umma, ita kuma wannan banzan ina ta samu kaya haka? Ina fa za ta samo su in banda munafukan dangin uwarta su ne suka kama ta. Ita ma da yake munafuka ce aikin gaba ta nuna min ba. Wani dogon tsaki Nana ta ja tana sake cewa, to kuma uban me kika zo yi ɗakin nan? Jiya mama ta yi domin ficewa ta ji muryar Hajara na ba Nana amsa tana cewa, cewa ne ta kwaso duka kayan da ta kawo mata ta kawo min suna. Tom saboda me Umma, ai da kin bar mata tsiyarta kawai. In bar mata ina? Ai wallahi tunda ta munafurce ni ba ta ƙarasa su. Sun kuma zama haramiyarta. Gara na je na zubar da su ko na bayar da su, da na bari ta sake sakawa. Ni fa na tsani na ga yarinyar nan cikin walwala ko cikin sutura mai kyau. Bari har ta ringa jin farin ciki. Na fi son ganin ta kullum cikin ƙangin rayuwa. Dariya Nana tai tana cewa, ai Umma ni ma nan wallahi na tsani yarinyar nan. Ji nake dama ba ubanmu ɗaya da ita ba. Haka dai suka yi ta zagin mama da bata san suna yi ba. Dan tana fita ta samu waje ta rakube ta zauna tana tunanin da ta saba yi a kullum. Gaba ɗaya gidan ne ya ɗan ɗauki shiru. Jin mai shelar ɗaurin aure ya fara sanar da wadda aka fara ɗaurawa. Dandanan gidan ya kaure da buɗa shelar ƙarshe ce ta girgiza jama'an gida. Ta mama sai da ta miƙe a zabure. Hajara ko Afujajen ta fito daga ɗaki ita da Nana. Nana ce ta yi ƙarfin halin cewa, Umma, ko dai ban ji daidai ba ne, da waye kuma aka ɗaura ma aure da mama? Mai shelan ne kamar ya san suna wasu wasu ya ƙara da wage baki wajen ƙara cewa, ɗaurin aure na ƙarshe shine an ɗaura auren Khalifa Suleiman Sani Mai Goro da amaryarsa Aisha Hamza Sani Mai Goro akan sadaki naira na gugan naira 300,000 cif lakadan ba a jalam. Gaba ɗaya fa gidan sun yi muguwar girgiza an ma rasa mai bakin magana. Mama ko ba abin da zuciyarta take sai muguwar bugawa kamar za ta tsake ƙirjinta da fito. Wani irin masifaffen tsoro ne ya rufe ta. Hajara da ta yi suman wucin gadi sai da mutane suka jijjiga ta ana watsa mata ruwa.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.